Gwamnatin ƙasar Nijar a ranar yau 20 ga watan Mai na shekarar 2026 ta buɗe kasuwar sayar da shinkafar da manoman ƙasar Nijar suka samar ƙarƙashin shirin nan na musamman na shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani na bunƙasa harkar noma a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, wanda kamfanin nan mai bunƙasa harkar noma na cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, wato ONAHA, ke jagoranta, tare da haɗin gwiwa asusun tallafawa ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar wanda aka fi sani da FCCP. Wannan shine karo na biyu da hukumomin ƙasar Nijar suka buɗe wannan kasuwa domin samar ma al'ummar ƙasar Nijar shinkafa a farashi mai sauƙi da kuma ƙarfafa samar ma al'ummar ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar samarwa abinci na cikin gida domin dogaro da kai.
Jama'a, bari mu gaya Muku wata gaskiya. A gaskiya gwamnatin CNSP ta yi iya ƙoƙarinta wajen ganin ta bunƙasa harkar noma a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Kafin zuwan gwamnatin CNSP, duk da ɗimbin filayen noma da albarkatun ruwa da ƙasar Nijar take da su, ba a samar da irin waɗannan ci gaba ba a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. An fi mai da hankali wajen dogaro da shigowa da abinci daga ƙasashen waje. Zuwan wannan gwamnati ta CNSP ta ce ba zai yiwu ba hakan, duk da cewa ƙasar Nijar tana da duk wani abu da ake buƙata a fannin noma, kama daga filaye, isassun ruwa da kuma kayayyakin da ya kamata a ce an samar domin bunƙasa harkar noma. Gwamnatin CNSP ta yi iya ƙoƙarinta ta ganin ta zuba zunzurutun kuɗaɗe a wannan babban kamfani na ƙasar Nijar mai suna ONAHA domin bunƙasa harkar noma. A cikin 'yan watanni kaɗan aka samu kyakkyawan sakamakon da ake so. Wannan shinkafa da kuke gani dukkaninta shinkafa ce wadda aka noma a cikin ƙasarmu.
Wasu 'yan Nijar na kallon wannan mataki da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka na bunƙasa harkar noma da kiwo a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar wani babban mataki ne wanda zai farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar Nijar, musamman idan aka mai da hankali wajen bunƙasa noma a cikin karkara da kuma bunƙasa harkar kiwo da kuma samar ma matasa aikin yi da rage dogaro da shigo da abinci daga ƙasashen waje.
Da kuma rage tashin farashin kayan abinci a kasuwanni na cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar.
Masana na ganin idan aka ci gaba da tallafawa manoma da kayayyakin aiki da kayayyakin ban ruwa, nan gaba Nijar za ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen da ke iya wadatar da kanta da abincin da ake nomawa a cikin ƙasarta a yankin Sahel. Kaga wannan babban mataki ne ƙasar Nijar za ta cimma. Kowace ƙasa da za ta samun ci gaba idan dai har ta fi ƙarfin abincin da za ta ci, ba ta shigowa da abinci, ko mu ce kaso 80 na abincin da za a ci a cikin ƙasar ana samar da shi ne a cikin ƙasar, ba ana shigowa da shi ba ne, to tabbas wannan ƙasa ana sa ran cikin ɗan ƙanƙanin lokaci tattalin arzikinta zai irin wata haɓaka kuma za ta samu babban ci gaba. Wannan mataki ne gwamnatin CNSP take ƙoƙarin ganin ta kai ƙasar Nijar, kuma muna goyon bayan wannan tsari da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka na bunƙasa harkar noma da kiwo. Za ku iya faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan sabon shiri da gwamnatin ƙasar Nijar take ƙoƙarin ɗauka a kowane lokaci na ganin an bunƙasa harkar noma. Gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauko wannan tsari ne, idan ba za ku manta ba, a farko ba a yi wata 3 ba da suka gabata aka fara sai da wannan shinkafa a cikin farashi mai rahusa. Cikin 'yan ƙanƙanin lokaci gashi an dawo karo na biyu. Don haka za mu ci gaba da jinjina ga gwamnatin CNSP bisa irin jajircewar da take yi na ganin cewa al'ummar ƙasar Nijar sai sun fita daga matsalar abinci da kuma samun abinci a cikin farashi mai rahusa. Idan muka koma jihar Damagaram kuma, za ku ji cewa a ranar yau ne aka gudanar da wani gagarumin biki wanda al'amarin ya ba mutane da dama mamaki. A wani fili wanda aka fi sani da babban tafki, an shimfiɗa wasu manya-manyan gidaje tare da gina wasu manya-manyan masallatai domin miƙa wa marayu wanda suke wannan yanki. Ga dai yadda aka gudanar da wannan biki a wannan rana. Wannan al'amari mutane da dama sun ji daɗin shi tare da hukumomi na wannan yanki. Ga dai cikakken bidiyon yadda aka gudanar da wannan biki a garin na Damagaram.
Da halartar magabatan jihar Damagaram ne, a sahun gaba gwamnan jihar Kanal Masallaci Muhammad Sani, aka gudanar da bikin karɓar gidajen 100 tare da makaranta, babban masallaci har ma da asibiti da ƙungiyar ta ECO ta gina ga ɗiya marayu a da'irar ta birnin Damagaram. Kuma a lokacin da ake jawabi a gun babban taron, bayan jawabin barka da zuwa daga Ade na da'irar birnin Damagaram Isufu Mamman. A nashi waje, wakilin mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umaru godiya yi ga ƙungiyar ta ECO kan wannan namijin ƙoƙarin da ta yi.
Muna miƙa godiyarmu Ga wannan ONG da ta yi babban muhimmin abu na neman lada a gurin Allah. Allah ya ce an aka maka abu ka gode mishi. Da sunan mai martaba sarkin Damagaram da al'ummar Damagaram da sarakuna gaba ɗaya, muna miƙa godiyarmu ga ita wannan ONG da wannan abu da ta yi na taimako.
Sai kuma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya ɗau magana cikin jawabin shi na ƙaddamar da karɓar gidajen na wucin gadi a hukumance, ya bayyana irin gine-ginen da ke cikin wannan unguwa ko gari da aka kira shi Cité Sheikh Zayed da ke Babban Tafki cikin shiya ta 5 a da'irar ta birnin Damagaram.
Gida 100 da likita guda da kalashi na lakwal guda 10 da kuma gashi nan forage guda biyu kuna gani saboda a ba da ruwa a cikin wannan ginoni da aka yi. Ga masallaci ga yanan muna gani an yi, bayan shi akwai kantuna ko in ce shago guda 10, duka saboda wannan wuri ya kasance ya rayu. Kuma an yi shi marayi za a sanya nan wurin saboda su wadatu, marayi wanda za su iya zowa kuma ma da iyalinsu su zo su zamna a nan wurin. Za a kawo mushushuka da madannu na lakwal, kuma za a kawo mushushuka da madannu na harakan lahiya. Ruwa kuma ga sunan dai, sai a ce kenan za a rage ma Babban Tafki a garin na Babban Tafki, a rage mishi, sai in ce harakan kwasa ruwa kenan. Tunda an yi wannan, ba dole ba sai mutanen da za su zamana a nan ciki sun je a can Babban Tafki sun je sun ɗibi ruwa, saboda za su rage ruwa na cikin gari. Duk wanda aka sa a nan ciki, wannan wuri ya zama naku kenan, ku ya kamata ku kula da shi, ba wani zai zo ya kula muku da wannan wuri ba. Wuri naku ne, ku kula da shi.
Daga bisani kuma sai jagora ko wakili na OIC a nan Damagaram, Usaini Kadar Mamman Siraji, ya bayyana irin adadin da aka kwashe wajen aikin ginawar da kuma fayyace dalilan haɗa su da shaguna.
Kuma wannan gini da kuke gani, an fara gina shi kusan shekara za a ce, bai dai cika shekara ba aka yi da su. Bayan wannan kuma akwai shaguna guda 10. Su kuma wannan shaguna da aka yi su, an yi su ne saboda su ka ɗauki ga wannan wuri, tunda yadda kuka gani wannan wuri bai kamata ba a ce an yi shi kuma babu abin da ya kamata kamar a yi suivi. Kenan wannan su shaguna an yi su ne saboda a ba da sahaya masu saye da saidawa, kuma shi ma zai taimaka ma mutane waɗanda suke rayuwa a gurin, kuma ya raya shi wannan ɗan ƙaramin ƙauye na marayu. In ya so zai taimaka kuma wasu abubuwa, ayyuka, tunda bai yiwa zuwa yi ƙauye haka ya zamanto babu wani abu wanda zai zamanto ya ringa taimaka musu, wani gyare-gyare, tana famfo nan ya lalace ko kuma wani peinture, masallaci yana buƙatar lasifika da abubuwa dai makamantan haka nan. So saboda wannan ne aka yi wa'annan shagunan don su taimaka cikin wannan tahiya ta wannan ƙauye. Insha Allah muna fatar dai jama'a za su kiyaye kuma wannan gini da aka yi, su kiyaye su kula da shi, saboda idan an ba mutum gida ne aka baka wanda dindindin, kenan yana da kyau ka yi kiyaye shi, ka kula da shi kamar yadda ya zamanto kana kiyaye gidanka. Duk da ya zamanto wasu tana yawa a cikin garin da suke da haya ne ma suke. To yanzu ka samu gida naka nan kan, kenan ka gani babu abin da ya jin daɗi da kulawa kuma kamar wannan aiki.
Za a ci gaba dai da ayyuka domin inganta wannan babbar unguwa da aka kira ta Cité Sheikh Zayed kamun a je ga karɓa ta dindindin a hukumance.